أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir wanda muke yi a duk cikin watan Ramadana, a yau Litinin 1 ga watan Ramadana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1445, wanda ya zama daidai da 11 ga watan Mars, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafinsu ya tabbata tana da shekara wato 2024 daidai. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun kammala da suratul Hashar a tafsirin da muka yi a baya. A yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi daga suratul Mumtahina ko kuma suratul Mumtahana, ko ka yi fataha ko ka yi kisra. Suratul Mumtahina kamar ita da kanta kenan ake jarraba ta, domin akwai ayan da Allah ya ce famtahinuhunna, bi ma'ana ku jarrabi matan da suka gudu daga wajen kafirai suka zo wajen ku a matsayin ku na musulmi, saboda haka ku yi musu waɗansu tambayoyi ku jarrabe su. Idan kun gane mutanen ƙwarai ne, to ba za ku mayar da su zuwa ga kafirai ba. Za mu samu ayan a cikin wannan sura insha Allah ta'ala. Sannan idan ka ce suratul Mumtahana, wato wanda ake mata tambayoyi, can kaman ita take tambaya, a nan kuma ita ake mata tambayoyi. Duk wanda mutum ya faɗa daidai ne. Waje madaniya, wannan sura a Madina aka saukar da ita, shi yasa za mu ga ta ƙunshi waɗansu hukunce-hukunce na ainihin addinin Allah, musamman abin da ya shafi alaƙa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmin ba, shin sawa'un waɗanda suke tayar da fitina ne wa addinin Allah ko waɗanda suke zaman lafiya ne da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan sura ta ƙunshi waɗansu a hakam, hukunce-hukunce, wa hiya madaniya, kuma ayoyinta guda 13 ne kacal, sai dai da yake tana da dogayen ayoyi waɗanda suke da tsawo, shi yasa za ka ga kamar ayoyin suna da yawa, kamar suran tana da yawa, amma suran ba ta da yawa, ayoyinta guda 13 ne kacal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku kuskura ku riki makiyana kuma makiyanku a cikin addini masoya. Tulquna ilaihim bil mawadda, waɗanda kuke jefa musu ƙauna ta haƙiƙa. Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, haƙiƙa sun kafirce da abin da ya zo muku daga wajen Allah ta'ala na gaskiya, ba su yarda da gaskiya ba. Yukhrijuna rasula, kuma suna fitar da manzon Allah daga mahaifansa inda aka yaye shi, inda ya yi wayo, inda iyayensa da kakanninsa suke. Wa iyyakum, har ma da ku kuma ba ƙyale ku ba, an fitar da ku daga garuruwanku, daga inda aka haife ku, da ƴan uwanku da dukiyoyinku. An tuminu billah rabbikum, saboda kun yi imani da Allah shine Ubangijinku. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati. Allah ta'ala ya ce idan har ya kasance kun fita domin saboda yin jihadi ne don ɗaukaka addini na da kuma neman yarda ta. Ya sa waɗansu malaman tafsiri suka ce wannan wato kalma ko kuma wannan jumla ita ce kamar farkon wannan aya. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili fa ibtiga'a mardati la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Wato ƙarshen maganar kenan. Saboda haka sai aka samu takadimi da ta'khiri, ina fata an gane. Tusiruna ilaihim bil mawadda, kuna ainihin ɓoye musu ƙauna, wato ba tare da kun bayyana ba. Wa ana alamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah ta'ala ya ce to ni ne mafi sani dangane da abin da ka ɓoye ko kuma abin da ka bayyana. Saboda haka da abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana duk ɗaya ne a wajena. Wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata wannan daga cikin ku bayan an hana, faqad dalla sawa as-sabil, hakika ya bata hanya madaidaiciya. Saboda haka wannan aya ta fara ne da kiran waɗanda suka yi imani, saboda ka'ida waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala su ne suka fi karɓan umarnin Allah. Idan Allah ya ce su yi za su aikata, idan Allah ya ce su bari za su bari. Shi yasa aka fara wannan sura da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani. Sai ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, kada ku kuskura ku riƙi maƙiyana maƙiyanku su zamo masoya. Wannan ya gwada duk wanda ba musulmi ba, idan ka ƙaunace shi fiye da yadda kake ƙaunan addinin Allah, fiye da yadda kake ƙaunan ɗan uwanka musulmi, to ka saba ma wannan aya, baka yi da'a ma wannan aya ba, baka yi biyayya ma faɗin Allah a cikin wannan aya ba. Tunda ya ce la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, kuma aduwwullah shine wanda yake kafiri, aduwwullah shine wanda yake mushrike, aduwwukum su ne kuffarun, aduwwukum su ne mushrikuna, ko aduwwukum su Su ne ainihin munafikai. To waɗannan kada ku kuskura ku riƙe su masoya koma bayan ƴan uwanku musulmi. Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna jefa musu ƙauna da ainihin soyayya a tsakani, bi ma'ana ko da a ɓoye ne ba tare da kun fito fili ba, saboda abin da ya faru a dalilin saukan wannan aya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan makiya ɗin, aduwi wa aduwukum ɗin nan wanda aka yi bayani, aduwi bi ma'ana aduwullah wa aduwukum da ake magana, wa kad kafaru bima ja'akum min al-haq, hakika sun kafirce da abin da ya zo muku daga wajen Allah na gaskiya, shine alqur'ani ko manzon Allah ma gaba ɗaya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da dukkan saƙonnin da manzon Allah ya zo da su. Yukhrijuna rasula wa iyyakum, suna fitar da manzon Allah da ku daga birnin Makka da sauran birane na Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ne an tuminu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah Ubangijinku. Kun ga saboda imanin da kai da Allah shi yasa suke fitar da ku, kuma zan kafirce da ayoyin Allah. To me yasa za ku kaunace su, ko ɗauke su abokai, ko ku ɗauke su masoya, alhali suna adawa da Allah, suna adawa da addinin Allah, kuma suna adawa da manzon Allah? Saboda haka an tuminu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah Ubangijinku. Saboda haka kada ku kuskura ku riƙe su ainihin masoya. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, idan kun kasance kun fita jihadi saboda ɗaukaka addini na ne. Saboda duk wanda ya hijira daga ainihin garin kafirai ya je garin musulmi domin ya tsayar da addini, ai kun ga wannan jihadi ne. Ko wanda ya kama hanya ya tafi wani gari saboda da'awa ko saboda wa'azi ko kuma domin ya yi kira zuwa ga addinin Allah, ai kun ga jihadi ne. To ba yadda za a yi kuma ya yi alaka da wanda ba musulmi ba, wanda yake rusa addinin Allah, wanda baya kaunan manzon Allah, wanda bai imani da alkur'ani ba. Shine Allah ta'ala ya ce in dai kun fita domin Allah, to kada ku kuskura, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya wa ibtiga amardati, kuma kun fita ne domin neman yaddana, wato kun fita ne saboda Allah. Wannan shi yake gwada ainihin ƙarfin ikhlasi. Duk abin da mutum zai yi, ya yi domin Allah subhanahu wa ta'ala, ba domin a gani a yaba ba, ba domin a ainihin buga shi ba, ko kuma ya samu ainihin ɗaukaka ba. A'a, yayi ne saboda Allah, shine waqtiga amardati, domin neman yardan Allah. To idan mutum ya fada cikin radiyallahu anhu wa radu an, to fa ya riga ya tsallake duniya da lahira. Allah ta'ala ya ce tusairuna ilaihim bil mawadda, kuna asirta musu ainihin soyayya su waɗannan kafirai ɗin da aka ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, ko kuma waɗanda yake karkafaru bima ja'akum min al-haq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Tusiruna ilaihim bil mawadda, kuna ɓoye musu ƙauna, wato ko da a ɓoye ne ko da a bayyane ne, musulunci ya haramta wannan. To idan mutum ya a ɓoye, Allah ta'ala ya ce wa ana a'lamu bima akhfaytum, lalle ni ne mafi sani dangane da abin da ka ɓoye. Saboda haka idan a ɓoye kana son wani kafiri ko kafira, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. In ka ɓoye ya sani, in ma ka bayyana ya sani. Shine bima akhfaytum wa ma a'lantum, da abin da ka ɓoye da kuma abin da ka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata haka daga cikin ku, bi ma'ana soyayya tsakaninsa da waɗanda ba musulmi ba, faqad dalla sawa'a sabil, hakika wannan ya ɓace gabarin hanya madaidaiciya. Malamai suka ce wannan wato shi yake gwada sukutum, duk wanda ya ƙaunaci wanda ba musulmi ba, to hakika ya ɓata gabarin hanya, ya aikata haramun, ya saba ma ka'idan Allah, kuma ya saba ma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayyana halayen waɗannan kafirai waɗanda yake so idan suka samu galaba a bisa musulmi ba sa yin sassauci, murƙusa musulunci suke yi, suna tattaka musulmi yadda suka ga dama. Kuma ko a Najeriya halin da muke ciki kenan.
Za ga wanda ba musulmi ba kana masa sassauci, kana ɗan jawo hankalinsa, kana ɗan ragan masa. Amma ran da duk ya samu dama, ko gwamnatin sama ce, ko gwamnatin jiha ce, ko a wata ma'aikata ce, in wanda cutar da addinin musulunci ba abin da suke yi. Wannan zahiri ne, ba abin da za a yi ƙungiya ƙungiya kansa ba ne. Kuma saboda lalacewar musulmi da rashin zuciyarsu da rashin sanin addinin Allah da rashin fahimtar ayoyin Alkur'ani shine yake jefa al'ummar musulmi a cikin wannan matsala. Allah ya sauke. Gashi abin da Allah ta'ala ya faɗa: ya ayyuhal ladina amanu, ya kunan da kai imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku kuskura ku riki makiyana da ainihin makiyanku a matsayin masoya. Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna jefa musu soyayya. Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq, hakika sun kafirce da dukkan abin da ya zo muku daga wajen Allah na gaskiya. Yukhrijuna rasula, idan sun samu dama suna fitar da manzon Allah su wulakanta shi. Wa iyyakum, har ku ɗin nan ma ba sa ƙyale ku, an tuminu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah Ubangijinku. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, Allah ya ce in har kun kasance kun fita ne saboda jihadi domin ɗaukaka addini na, wabtida a mardati, da neman yadda ta, to kada ku kuskura ku riƙi kafirai masoya. Tusirruna ilaihim bil mawadda, kuna ɓoye musu ƙauna bayan Allah ya hana. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, Allah ta'ala ya ce ni ne mafi sani da abin da ke ɓoyewa ko abin da ka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata haka daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya ɓace gabarin hanya wanda take madaidaiciya. Kaga nan babu ƙarin bayani, babu wani dogon bayani, kowa ya fahimta abin da muke magana a kai kenan. Allah ya sauke. Kana sababu nuzuli sadri hadhihi surati karima, yana daga cikin sababi ko dalilin saukan farkon wannan sura mai daraja, qissatu Hatib bin Abi Balta'a radiyallahu anhu. Shine labarin wani sahabin Annabi Hatib bin Abi Balta'a wanda aka samu kuskure daga gare shi. Wannan ya gwada sahabban manzon Allah suna yin kuskure, saboda su ba ma'asumai ba ne, ba annabawa ba ne, ba kuma manzanni ba ne, amma dai Allah ya zaɓe su domin su zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sahabban nan da zukatansu ba su da kyau, da Allah bai zaɓe su su zauna tare da manzon Allah ba, da ko aka zaɓa, da kai da ka zo a zamanin yanzu aka zaɓa. Ake tun da Allah bai zaɓe ka ba, ake ya gwada wannan, ya gwada cewa sahabban nan sun fi ka daraja nesa ba kusa ba. Ba yadda za a yi ka zo kana kushe wani sahabi daga cikinsu, kai ka zo a wannan zamani ga bakin yuno, larabcin ma da kyar kake fahimta, alƙur'anin ma baka gama ganewa ba, iyayenka ma ba mamaki ko alola ba su iya ba, ba mamaki in an je shigan aljanna sai an yi wasan kura da su an yi sa'a, sannan daga baya ku shiga aljanna. Amma kuma ka zo kana kushe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai ba domin suna da daraja ba da Allah tabaraka wa ta'ala ba zai zaɓe su ba. Amma kun ga aqida ta Ahlus sunna wal jama'a sun yadda cewa sahabbai masu daraja ne bayan annabawa da manzanni, babu wanda ya kai su daraja. Domin kana maganan waliyai ne, su ne manya-manyan waliyan Allah, ba waliyan da Kanada ba, ba waliyan da suka nada kansu ba, sannan ba waliyan da suke dogorido ba, waliyan kame-kame. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ta'ala ya riga ya yi bayani. Saboda haka idan aka ce a musulunci alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, sun kasance suna tsoron Allah. Don kana ko addinin musulunci suwaye a mataki na farko, suwaye a group ɗin farko? Ayan ka cire sahabbai, to ka tabbatar da kai da iyayenka ba inda za ku zauna a musulunci gaba ɗaya. Ya kamata a gane wannan. Annabawa da manzannin Allah su ne ba sa yin kuskure. Annabawa da manzannin Allah Su ne ba sa yin kuskure. Idan ka ga annabi ya yi kuskure, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai karantar da shi ne ya karantar da al'umma. Idan ka ga wani manzo ya yi kuskure, to ana son a karantar da al'umma ne. Annabi Musa alaihi salam yana wa'azi, an tambaye shi wa ya fi ilimi a duniya, ya ce ina ganin babu wanda ya fi ilimi sai ni, ba wanda ya fi ni ilimi, na fi kowa ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ina, ya ce ka yi kuskure, amsan da ka bayar a nan kuskure ne. Bari a gwada maka ga wani wanda duniya ba ta san shi ba, amma ya fi ka ilimi, saboda ya san abin da, wato ya san abin da baka sani ba. Kuma idan ba ka je wajensa ya dan gutsura maka ba, to ba za ka san abubuwa da dama daga cikin abin da ya sani ba. Sai ya ce ya Allah, ai ina yake? Allah ta'ala ce majma'ul bahrain. Ya ce kuma alama ka ɗauki kifi, ko mai rai ne ko mara rai ne, kai ka soya kifinka a matsayin guzuri. Idan ka soya ka kama hanya ka je wajen inda wannan kifi ya ɓata, soyayyen kifin nan ya ɓata, to inda wannan bawan Allah yake kenan. Saboda haka sai ka ɗauki ilimi a wajensa. Kun ga gyaran da aka masa kenan. Kuma ya ɗauki almajirin sa suka kama hanya suka tafi da kifin. Amma saboda yana ɗaukin ya haɗu da ainihin wanda ya fi shi ilimi, bai ma samu lokacin ya zauna ya ci naman kifin nan ba. Sai da suka yi ta tafiya suka wahala, bayan sun wahala sun rikice gaba ɗaya, ya ce kai atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ya ce kawo mana ainihin abincin mu, abin karyawan mu, yanzu kan mun wahala. Sai ya ce a ara'aita in awaina ila sakra fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa shaytanu an aqura fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. A lokacin yake ba shi labari. Ya sai ya ce a ya lokacin da muka je ainihin dutse mai faɗi muka zauna muna huta wannan muna dube-dube, aiki ya shiga cikin ruwa. Wani abin mamaki kawai sai gashi ya sulale ya shiga ruwa. Sai kuma dama Annabi Musa an faɗa masa inda wannan kifin ya ɓata, to a nan zai haɗu da wannan bawan Allah mai ilimi. Sai ya ce a ai mu koma kawai. Fartadda ala atharihima qasasa fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Abinda Allah ta'ala ya sifanta ki da shi kenan, yace ilimi na musamman shine waɗansu ke ce ilimin ladaniya, ainihin wato kamar kusan duk inda aka shiga sufaye wani lokaci sai sun yi kwana. To ma dai wannan magana Allah ne ya baki ilimi na musamman. Yace to kai yaro yi gaba, saboda ba yadda za a yi yaro ya ga yadda malaminsa shi ma za a zo ana baki ilimi ana saita shi. Yace yi gaba koma. Shike nan malam ya saduda ya hadu da malaminsa ya ce karantar da shi, kuma ya karantar da shi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, yace da Annabi Musa ya yi haƙuri bai yi tambayoyi ba, da mun samu cikakken labari yadda za su kare da malaminsa, da mun samu labarai da yawa. Amma sai aka faɗa mana ƙwarara guda uku, yace daga guda uku ɗin nan to zan sallame ka. Wannan fa Annabi Musa annabin Allah ne, manzon Allah ne, yana ɗaya daga cikin ulul azmi min ar-rusul. Amma da ya kuskure sai Allah ya gwada masa kuskurensa, sannan kuma ya dawo ya saita al'amuransa a cikin ainihin almajiransa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wata rana sallan azhar ko la'asar, maimakon ya yi raka'a huɗu ya zo ya yi raka'a biyu. Kun ga wannan kuskure ne aka samu. Manzo Allah har ya shiga gida ko yayi maganganu ne ko yayi ne, sannan daga baya ya fito. Bayan ya fito ya samu sahabbai suna tsaye, waɗansu da suka yi sallah ma sun kama hanya sun tafi abinsu gaba ɗaya. Sai ne aka samu wani ana kiransa Zulyadain, ya zo ya samu annabi ya ce ya Rasulallah, shin kasarin sallah aka yi ko kuma ka manta ne? Manzo Allah ce ko ɗaya ban yi ba, ba yi kasarin sallah ba kuma ban manta ba. Sai ya ce ya Rasulallah, ɗaya daga ciki dai ya faru, domin sallar na raka'a biyu aka yi maimakon huɗu. Manzo Allah ya tambayi sahabbai ya ce haka ne? Suka ce eh haka ne. Ya ce haka kuskure aka samu. Manzo Allah ya koma da su masallaci, waɗanda suka ainihin rage su ɗan gaggawa da suka fita, wannan ta riga ta sha, tunda ba su san menene yake faruwa ba. Yawa idan ka yi kuskure ka gane kuskuren sai ka gyara, amma in baka gane kuskuren ba Ubangiji ta'ala ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Saboda haka Allah ta'ala ya sassauki akan wannan. Maza Allah ya shiga masallaci ya yi sallah, wato ainihin raka'a biyu ciki ta kenan, kuma sannan ya yi sujada. Daga nan aka samu sujadan kabliya da badiya. Kun ga kenan annabi ya yi kuskure ne a nan bisa ƙarin Allah subhanahu wa ta'ala domin ya koya masahabbai ga yadda ake sujadan kabliya da badiya. Amma ba don haka ba, annabawa da manzanni waɗannan ma'asumai ne. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kuma babu annabi ko manzo wanda yake yin kafirci ko da da kuskure ne, sai dai a samu wato a yi wani ƙaramin kuskure, amma banda babban kaba'iri. Babban kaba'iri annabi ya aikata ko manzon Allah ya aikata, Allah tabaraka ta'ala ya tsare su daga wannan. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya zaɓe su masu daraja ne, amma wannan bai hana suna yin kuskure ba. Saboda me? Saboda dalilin saukan wannan aya da muka karanta muka fassara shine abin da ya faru. Wa zalika anna Hatiban hada kana rajulan min al-muhajirin. Hatib bin Abi Balta'a radiyallahu an yana daga cikin sahabban manzon Allah waɗanda suka yi hijira daga ainihin Makka zuwa Madina. Wa kana min ahli Badrin aidan, kuma ya halarci yaƙin Badar, yaƙin da aka yi a shekara ta biyu bayan hijiran annabi zuwa birnin Madina. Wa kana lahu bi Makkata auladun wa malu. Wato ya kasance Hatib bin Abi Balta'a ya yi hijira ya bar Makka, amma a Makkan akwai ƴaƴayensa, akwai dukiyansa a hannun waɗanda ba musulmi ba. Walam yakun min Quraishin anfusihim, sannan shi kuma ba ɗan uwan Quraishawa ba ne, bal kana halifan li Usmana, ya kasance irin wanda ya dan samu alaka ko ya lankayu ne da ainihin zuriyan Usman bin Affan. Walamma adama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala fathi Makka, yayin da annabi ya yunkuri wato zai je ya ci birnin Makka bayan sun saba alkawari, lama naqada ahluha al-ahada, lokacin da mutanen Makka suka karya alkawari. Kun san akwai shekarar da annabi ya zo, shekarar Hudaybiya, ya fito da ainihin mutane sahabbansa, yana son zai zo ya dawafi ga ɗakin Kaaba, alhali kuma a lokacin ɗakin Kaaba tana hannun kafirai ne, kafirai su suke mamaye ma da birnin Makka. Manzo Allah bai samu iko a birnin Makka ba, amma annabi ya yi mafarki gashi yana dawafi ga ɗakin Kaaba da shi da mutanensa. Shi yasa ya faɗa masa sahabbai, aka kamo hanya, aka yunƙuro, aka ce wato babu abin da za a yi a wannan in ban da dawafi ga ɗakin Kaaba, aikin umra ne kawai za a yi, amma a ɗauko ƙananan makamai saboda komai zai iya faruwa a hanya, amma ba yaƙi za a je ba. Lokacin da manzon Allah ya zo Hudaybiya, sai kafiran Makka suka ƙeƙasa ƙasa suka ce annabi ba zai shiga birnin Makka ba. Saboda me? Saboda ba yadda za a yi annabi ya ɗebo jiki kawai don ya yi mafarki ya gan shi yana ɗawafi ga ɗakin Allah da shi da sahabbansa, su kamo hanya su zo su yi ɗawafi ga ɗakin Ka'aba, alhali ɗakin Ka'aba baya hannunsu, birnin Makka baya karkashinsu. Su kafirai a lokacin suna ganin idan annabi aka ba shi dama ya yi haka, to labari zai ba zuwa ko ina cewa annabi ya mamaye birnin Makka, saboda haka ba za su taɓa yadda ba. Aka yi ta tattaunawa, manzo Allah ya ce kuma ba za a yi yaƙi ba, tunda ba da niyyar yaƙi na fito ba. To dalilin da yasa aka yi sulhul Hudaybiyya kenan. A cikin ka'idodin sulhul Hudaybiyya akwai ka'ida guda ɗaya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yarda cewa duk kabilan da take so ta yi yarjejeniya da kafiran Makka, kun ga wannan ya gwada za su bi kafirai kenan, maza Allah ya ce su yi. Sannan a ƙyale kabilan da take son ta yi yarjejeniya da annabi ko da suna cikin kafirai, su ma a ƙyale su, suka ce sun yarda da wannan. Shine aka samu ainihin Bani Bakar suka yadda wato za su yi yarjejeniya da Bani Khuza'a. To kuma Bani Bakar da Bani Khuza'a babu jituwa a tsakaninsu, wannan ya yarda da annabi, wancan ya yarda da kafiran Makka. Sai aka samu rikici a tsakaninsu, sai Ƙuraishawa a ɓoye suka taimaka wa mutanensu, suka zo suka kakkashe waɗancan waɗanda suke alaƙa da manzon Allah.
Alhali a ƙarƙashin yarjejeniya shine ba za a taimaka ma kowane ɓangare ba, ba za a yaƙi kowane ɓangare ba. Shine manzo Allah ya ce sun warware alƙawari. Abu Sufyana da shi da waɗansu mutane da kansu suka kamo hanya suka zo birnin Madina. Akwai diyarsa wanda take auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk da haka manzon Allah ya ce ai yadda aka karya alkawarin nan sai ya je ya yaki birnin Makka. Daman yana neman gaba ne, gaban da Allah zai baki dama ya karya gumakan da suke cikin ɗakin Ka'aba, ya karya kafircin da ya mamaye birnin Makka, musulunci ya mamaye ko'ina a birnin Makka. To an samu gaba. Shi yasa duk roƙon da suka yi manzon Allah bai saurara ba. Shi yasa manzon Allah ya kama hanya, ya yi yunƙuri zai kama hanya ya je ya yaƙi waɗannan mutane. Fa amara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya umarni ma almuslimina bitajhid li gadwihim. Manzon Allah ya ce musulmi su shirya domin su yaƙi waɗannan kafirai. Wa qala Allahumma hanni alaihim khabarana, ya ce ya Allah ka ɓoye musu labarin mu kada su samu labarin za mu kawo musu farmaki, sai mun zo dab domin mu ji daɗin kama su. Hasali ma maza Allah ba ya son mai yaƙi, saboda suka ji labari to za su yi shiri, kuma bayan sun yi shiri za su nemi gudumawa daga mutanen da suke kewaye. To idan an zo an gwagwa za a zubar da jini da yawa. Maza Allah kuma baya son a zubar da jini, saboda musulunci baya son a zubar da jini, ya fi son a karɓi addini salon alun. Shi yasa duk wanda zai karɓi addini musulunci ba zai yaƙe shi ba. Sannan idan ba za a karɓi addini ba, saboda ba a la ikraha fi din, babu tilasta cikin addini sai ka karɓa, to kada ka yaƙi musulunci, ka bar da awon musulunci ya je duk inda zai je. Amma kana musulmi, kana ɗan musulmi, kana la ilaha illallah, kana gadara da la ilaha illallah, amma kuma kana hana da'awan musulunci ya yadu, da kai za a haɗa kai a taka musulunci, da kai za a haɗa kai a taka wata ka'ida ta addinin Allah, to ban kai wasa an ka je lahira cikin kafirai za a tsince ka. Waɗannan kafiran da manzon Allah ya ta fama da su. Saboda haka musamman shugabanni da 'yan boko da 'yan siyasa su yi a hankali. Madafun iko ba hauka ba ne, madafun iko ba hauka ba ne. Saboda kar mutum ya ce zai yi faɗa da addinin Allah, in ba zai kare lafiya ba. Allah ya kyauta. Saboda haka maza Allah ya yi addu'a ya ce ya Allah tabaraka wa ta'ala ka makantar da labarin mu gabarin su, kada su ji labari sai mun je musu kwaɗan. To amma kuma fa amana Hatib haza, sai aka samu Hatib bin Abi Balta'a, sahabin annabi mai daraja, tunda ya halarci yaƙin Badar. Duk wanda ya halarci yaƙin Badar yana da daraja. Kun san hasali idan aka zo ana lissafa sahabbai al-khulafa ar-rashiduna, manyan kalifofin nan guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali radiyallahu anhu, za a zo al'ashara al-mubashirin bil janna, tikitan mutanen nan guda 10 wanda manzon Allah ya musu albishir da gidan aljanna. Ana tafiya za a zo wanda manzon Allah ya musu albishir da gidan aljanna ba sa cikin mutane 10 nan, kamar Ukasha bin Mihsan da Khadija bint Khuwailid da Bilal mai kiran sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga sahabbai nan da suka samu albishir da gidan aljanna. Sannan kuma sai a zo a ambaci waɗanda suka halarci yaƙin Badar, sai wajen mutane 313, ba su da yawa. Kafin a ambaci wanda suka halarci yaƙin ko waɗanda suka halarci sulhu na Hudaybiyya, wato bai'atu Ridwan, haka za a yi ta tafiya. Saboda haka duk wanda ya halarci yaƙin Badar yana da daraja. To amma kuma sai aka samu kuskure da gare shi. Menene kuskure? Shine ya rubuta takarda, ya samu wata mata da ta zo daga birnin Makka ta zo birnin Madina neman taimako. Yau abin da malaman tafsiri suka faɗa, suka ce wannan mata ta zo neman taimako ne, kuma ta zo wajen annabi, har Allah yake ce mata, a'a, ke kuwa ya aka yi kika zo, kin musulunta ne ko kuwa? Ta ce ban musulunta ba. To me ya kawo ki? Leƙen asiri ne ko me? Ta ce a'a, neman taimako ne. Tunda iyayenku sun riƙe mu hannu bibiyo suna taimakon mu, yanzu kuma an kore ku daga birnin Makka, shi yasa na zo birnin Madina domin na nemi taimakon ku. Manzo Allah ya ce a taimaka mata. Aka tara mata taimako. Da ta zo tafiya, shi kuma Hatib bin Abi Balta'a sai ya amfani da wannan dama, da ya rubuta wasiƙa sai ya bata, ya biya ta, ya ce ki kai ma wani, saboda akwai dukiyata da 'ya'yana a hannunsa, ki kai masa wannan takarda. To da yake kun san su ba su da irin tone-tone irin namu. Yanzu wani kana baki takardar zai ce na ne, in ka ki faɗa masa ma zai je ya zaga ya buɗe takardar ya karanta, saboda tsabar cin amana, saboda tsabar ha'inci. Kuma an fi samu a cikin al'ummar musulmi. Da za ka ba da aika wa mutum sai ya canza. Ko kuɗi ka ɗauka ka ce ga ₦10,000 sabi kar ka kai mawani, to idan ya je sai ya canza sabin kuɗin nan ya mayar da su ƙofi ya kai mawani. Wannan ba cin amana ba ne. To idza duyyat al amana fantabir sa'a. Shi yasa koyaushe za a iya takin alkiyama, saboda babu amana, babu amana. Kuma ko liman ne ka baki sabin kuɗin nan, ko mai jan baki ne ka baki sabin kuɗin nan, in ba ita abu sai ya canza. Ai kun ga muna da matsala da yawa. Allah ya sauwake. To amma da ba ta takarda, ita bata tambaye ki mecece ko menene a cikin takardan ba, saboda haka ta karɓa. Sai ce amma ki ya hankali, kada kowa ya kuskura ya sani. Ta ce babu damuwa. Ashe a cikin takarda shi ya rubuta yana sanar da wannan mutumin nasa wanda ba musulmi ba, ya ce ka yi taka ɗanɗan saboda annabi yana shirin zai kawo farmaki a birnin Makka. Kuma annabi ya ce, ya yi addu'a ya ce Allah ka makantar da su. To da ya ce Allah ka makantar da su, already umarni ne ya ba da sahabbai kansu faɗa ma kowa. To da wani ya rubuta takarda kuma yana majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ya ba da matan ta kama hanya ta fita. Ta bar Madina da kamar mil 10 wani abu, sai Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya zo wajen annabi. Kaga wani iko na Allah, domin a ba da waɗansu mutane su je su yi aiki, inda Allah ya ga dama sai ya sa mala'iku su je su ɗauke takardar, amma sai aka turo mala'ika Jibril. Abinda aka faɗa ma annabi, ka tura Rawdatu Kha tsakanin wajen da birnin Madina bai wuce kilomita ko a mil 10 wani abu ba. Wannan waje Rawdatu Khakh ɗin nan ka tura, za a samu wata mata wanda take ɗauke da takarda daga wajen sahabin Hatib bin Abi Balta'a zuwa ga kafirai, yana ba su labarin cewa za ka kai musu farmaki, saboda haka ya fallasa ka. Ya ce waɗannan kafirai su shirya. Maza Allah sai ya kira sahabbai, da ya kira sahabban da zai aika sai ya ce ku je wajen da ake kira Raudatu Kha, an sanar da ni akwai wata mata tana ɗauke da takarda, ku karɓo takardar. A nan maza Allah bai faɗi sunan matan ba, sannan kuma bai faɗi sunan sahabin ba, saboda in ya faɗa tun da wuri to wani zai je girbe sahabin, wani zai je girbe ki tun kafin a kawo ma takardar abu menene ke cikin takardar. Saboda akwai masu gaggawa tun a zamanin annabi, akwai masu gaggawa akan haka. Shi yasa manzo Allah ya ce ku je in kun ga takardar ku karɓo. Shine suka kama hanya, sun kai su huɗu ko su biyar, suka hau dawakansu suka je maza maza, suna zuwa ko sai suka ga matan Ita kaɗanta gatan nan a wajen. Daga ganin ta suka ce wannan ita ce. To amma wanda ta zo maka taimaka mata ne, amma musulunci shi baya maganan wannan. Batun an taimaka mata, an agaza mata, kuma ita ba musulma ba ce, musulunci baya waiwayen wannan, saboda an yi wannan saboda Allah. Akwai darussa da yawa da ya kamata mu rinka tsinta, ba lalle sai na tsaya na waiwaye su ba. Abin da ake so ka danna zuciyanka, duk wanda ya maka tsiya ko ya maka gangance, ka danna zuciyanka, duk da kasancewa yana da wahala ba ma iyawa, amma mutum ya danna zuciyansa. Duk wanda ka masa alheri 100%, shi kuma zai zo ya shuka maka tsiya 100%. Don ba yi wasa ba za ka rusa ladanka. Kawai sai dai ka ƙyale kin ya so ka zauna kai ta Allah ya isa. Ayan ka ce Allah ya isa, Allah ya isa maka kenan. Akan ka tsaya kana ta fale-fale. Shine suna samun matan sai suka kewaye ta. Ta ce lafiya? Suka ce akwai takarda tare da ke. Ta ce babu. Suka ce akwai takarda tare da ke. Ta ce babu. Suka ce za mu bincike ki. Ta ce su bincika. Kuma suka binciki kayanta, ba samu takardar ba. Sai suka tsaya, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Kun ga wannan shi yake gwada ita mace ce, amma saboda ta ɗauki amana da alkawari ta kiyaye. Ta ɗauko amana da alkawari duk da kasancewa bisa kuskure ne, amma ta kiyaye. Saboda a wancan lokaci su ba su da ha'inci ko yaudara. Amma za ga wannan ya zo wajen wannan ɗan siyasa ya masa ƙarya, ya karɓi kuɗinsa, ya je wajen wancan ɗan siyasa ya masa ƙarya, ya karɓi kuɗinsa, ya je wajen wancan ya masa ƙarya, ya karɓi kuɗinsa. To waɗannan kuɗaɗen halal ne? Ko da yake su ma 'yan siyasan maganin su kenan. Tunda ba za su taimaka ma 'yan uwansu da masu gaskiya ba, to bari 'yan cuwa-cuwa su zo su cuce ku. Allah kyauta. To har sun yi shirin za su tafi, sai Ali bin Abi Talib sai ya ce kai, annabi ya ce mu zo Raudatu Kha, akwai wata mata da takarda a tattare da ita, mu karɓi takardar mu kai masa. Annabi ba zai karya ba, sai dai ita matan ta yi karya. To kun san su ba su fada da mata. Ina mai fada da mata ye? Don ka ɗauki bulala kana ta zane matarka, don ka ɗauke ta ka buga ta a ƙasa, mai kai wawan banza kawai. Allah kyauta. Eh, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mutum ya ta wannan kamari wa matarsa, ya daka ta, ya yi ƙwallo da ita, wawa ne, kuma ya zalunce ta. Duk musulunci bai ce a yi haka ba. Kuma don kana faɗa da mace, wannan ba ki yake gwada kai jarumi ba ne. Allah ya sa sai ka casa ta, kana fitowa ƙofar gidanka wani ya maka wawo mari, sai ka hango lahira daga inda kake. Kana ƙofar gidanka ba an tozarta ka. Ita in tana cikin gida ta ce me yake faruwa? Ai mari na haka. Ita ce madalla. Eh, kaga in kuma ka da hucewa a kanta a banza ne. Yana da kyau mazaje su kasance masu hankali. Kuma kun ga binciken kayanta suka yi, ba su ainihin bincike ta ba saboda ita mace ce. To sai Ali bin Abi Talib sai wani tunani, shine sai ya dawo, yana dawowa sai ya zare takwabi, ya ce cikin ɗaya ko cikin biyu za a yi ɗaya, ko ki fitar da takardar nan don annabi ba zai karya ba, ko kuma in miki tsirara, in ba ke sa'a ba ma fille kanki kawai kowa ma ya huta. Ya zare takwabinsa ya mata wannan barazana, sai ta kama bari. Da ta kama bari sai ta ce ku dakata, ku dakata. Tana da kitso manya-manya, sai ta warware kitsonta, sai ta ɗauko leta, sai ta ɗauko takarda a cikin kitsonta, saboda su matan da suna da gashi da yawa, ba irin matan yanzu kansu agwagwe ba.
Saboda haka ta ɗauki takarda ta bayar. Suka ce shi kenan, alhamdulillah, ya mayar da takwabinsa. Suka juya suka bata a wajen, saboda annabi bai ce a je da ita ba, kuma mace ce, tunda an karɓi takarda shi kenan. Kaga inda wani ne sai ya ce bari sai ya daka ta wajen ko ya mammare ta, ba su mata komai ba, saboda annabi bai ce a mata wani abu ba. Suna karɓo takarda suka juyo, kuma ba su buɗe takarda ba, suna zuwa suka danka ma annabi. Amma yanzu ma sai da ana menene ana menene, yana zuwa zai je buɗe a hanya, ko ba haka ba ne? Yasa sai ga mutum ya kare aiki ya yi ritaya babu albarka. Kana son gratuity a dunkule ya makale. Pension din ma sai a yi wata 6 ba a biya ka ba, dukkan gigice gaba ɗaya, sai ka gwammace ne ya sa kamar aikin, saboda kai ma ba ka yi gaskiya a cikin aikinka ba, ba ka da gaskiya. Saboda akwai abin da yake sirru. Yanzu wannan secret file din secret ne? Ai ba secret ne. Allah ya kyauta. Ko kawo wa annabi, maza Allah ya ce, maza Allah bai iya rubutu da karatu ba, amma yana da marubutansa da makarantansa. Kuma haka Allah ya ga dama ya sa annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Saboda in ya iya rubutu da karatu, su ainihin mushrikai za a samu matsala da su. Shi yasa Allah ta'ala ya hana ki daga wannan, sai dai hadda sanuku uka falatansa illa ma sha Allah. Saboda haka annabi ya ce a karanta takarda, sai ga shi min Hatib bin Abi Balta'a, daga Hatib bin Abi Balta'a zuwa ga kafirai, yana sanar da su cewa annabi yana zuwa. Annabi ya ce to, ya ce a kira shi. Aka kira shi. Su sai dina Umar suka ce, suka zare takobi, suka ce ya manzon Allah, ka ba mu dama kawai mu fille kan wannan munafikin da yake tare da kai. Annabi ya ce ƙyale shi, saboda sai an tambaye shi. Sai ka san wannan takarda? Ya ce ya sani. Kun ba sai an faɗa masa abin da ke ciki ba. Ba masu taurin kai ne irin mutanen yanzu ba. Kaga mutumin yanzu ka san wannan takarda zai ce bai sani ba, sai bayan ya gama shan wahala sai ya ce ya sani. Kuma sai ka samu ya san takardar, amma da farko ya ce bai sani ba. Wannan ya ce ya sani. Ya ce me yasa ka rubuta takardar? Ya ce na rubuta takardar nan ne saboda waɗannan mutane in taimaka musu, akwai ‘ya'yana da dukiyata a hannunsu, saboda haka ni ba ni da ‘yan uwan da za su taimake ni a garin. Shi yasa na so na yi musu wata alfarma in ɗan sanar da su su kinɗa, saboda haka za su kinɗa dukiyansu, za su kinɗa dukiyata, za su kinɗa ‘ya'yansu, za su kinɗa ‘ya'yana. Na ce kana shigowa su shirya, saboda haka wanda ya zai gudu ko wanda zai dabara yi dabara. Amma wallahi ban yi haka saboda ridda ba, ban yi haka saboda munafirci ba. Sai manzo Allah ya kalli sauran, kowa ya zo har wuya, kawai yana jira a baki umarni. Sai annabi ya ce a innahu ka sadaka. Ya ce amma abin da ya faɗa din, ya ce gaskiya ya faɗa. Suka ce ya annabi ka ƙyale mu mu fille kansa. Ya ce a tun da ya faɗi gaskiya kuma yana da wata katanga. Shi yasa Sayyidina Umar da yake matsawa cewa a baki dama sai ya fille kan wannan munafiki, annabi ya gwada ba munafiki ba ne. Ya ce ba munafiki ba ne. Shine a lokacin ya kalmansa mashhura, ya ce la'alla Allah tala'a ila ahli badr aw la'alla Allah tala'a ala ahli badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ta'ala ya leka zukatan da waɗanda suka halarci yaƙin Badar, ya ce gaba ɗaya na gafarta muku duk abin da ka ga dama ku je ku aikata, amma ko an gafarta muku, aljanna za ku shiga. To shi ko yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Ya ce innahu shahida Badar, tunda ya halarci yaƙin Badar ya zama masa ainihin katanga, to kare ne da ba za a taba shi ba.
To in ka ji wannan, kai wani yaki ka halatta? Eh, wani aiki ka aikata? Kana gani idan ka je lahira akwai abin da zai zama maka ko ƙarere ba za a tura ka jahannama ba? Wani gagarumin aiki kai? Zama wajen tafsiri ko ne ko auren da kai mai yiwa ka yi aure da baki, tun da ka yi aure ka yi baki har yanzu baka biya su bakin su ba. Sannan yanzu da ake cikin wahala kana ciyar da iyalanka, mai yiwa akwai shubuha da tuwa-tuwa, ko kana gadara da wani muhimmin aiki da ka yi, wani babban masallaci ka gina, wace islamiyya ka gina, ka ɗauki iyayenka a baya ka yi yawo da su cikin wahala, ko ka yi ɗawafi da su, ko ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da su ba tare da ka yi tsaki ba. Iyayenka sun takura ka akan waɗansu abubuwa, kai musu ba tare da ka yi nadama ko guna guni ba. Wani aiki ne kai da zai zama maka tokarere idan Allah ya kaddara ka yi wata ɓarna da za a sanya ka wuta, wannan aiki zai hana ka shiga wuta? Ya kamata mu yi tunani.
Allah ba da lada.
Shi yasa sahabban annabi ba ƙananan mutane ba ne. Sahabban annabi suna kuskure saboda su ba masu mai ba ne, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu kurakuran da suka yi saboda hidimomin da suka yi ma addinin Allah. In kana so kai ma sai ka bi wannan layi. Amma ka san ko ka gina masallaci kamar wannan, ko ka gina islamiyya hawa 10, ko ka yi ɗawainiya wa iyayenka, ko ka yi alheri wa bayan Allah waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, mu a yanzu matsalan muriya tana iya shiga ta lalata maka aiki. In kana cikin abu za a zuwa ce kai mutumin kirki da ka fito siyasa, kana fitowa siyasa ko shi kenan al'aksi bil aksi. Saboda da yawa ba dan siyasan da zai abu domin Allah. Wanda zai yi domin Allah yau da gobe, yau da gobe, wata rana kuma sai an bata masa aikinsa. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. Da mazo Allah ya hana a kashe wannan bawan Allah, sai kuma Allah ta'ala ya saukar da wannan wa'azi. Kuma wannan wa'azi ya shafi kusan kowa da kowa. Allah ta'ala bai ambaci sunan Hatib bin Abi Balta'a ba saboda ne? Saboda daraja. Hatta nasihun da aka yi, nasihu ne aka yi su indirectly. Idan muka karanta ayoyin duka za mu gani wa'azin da Allah ya yi indirectly ya yi, kuma umarnin da ya bayar ya ba da kowa da kowa ne, hani ma ya shafi kowa da kowa ne. Saboda wannan yana da daraja sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga masa gaba. To kai ma ana son ka yawaita ayyukan alheri, wanda ko da ka aikata wata barna, to in ka je wani waje mala'iku za su ɗaga maka kafa a bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya a cikin wannan tafsiri na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo mana waɗannan ruwayoyi gaba ɗaya a taƙaice. Sannan sai ya ce da waɗannan ayoyi suka sauka ga bayani nan: ya ayyuhal ladina amanu, ya kodan da kai imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku kuskura ku riki maƙiyana maƙiyanku masoya, su ne waliyanku. Kun ga a nan da sai a ce kamar yadda kama fa'ala Hatibu bin Abi Balta'a, amma sai Allah ta'ala bai faɗi haka ba. Amma duk wanda ya ji wannan tarihi ya san saboda abin da ya aikata ne Allah ta'ala ya gargaɗi ya hani akan haka. Talquna ilayhim bil mawadda, kuna jefa musu soyayya ko da a cikin wasiƙa. Wa kan kafaru bima ja'akum min al-haqq, hakika sun kafirce da abin da ya zo muku na gaskiya, yani al-mushrikeena wal kuffara, ana nufin mushrikai da kafirai, alladhina hum muharibuna lillahi wa lirasulihi, waɗanda suke yakan Allah, suke yakan manzon Allah, walil mu'minin, suke yakan bayin Allah mu'minai, alladhina shara'a Allahu adawatahum wa musaramatahu, wanda Allah ta'ala ya ce a yi adawa da su saboda suna adawa da addinin Allah. Wa naha an yattakhadhu awliya'a wa asdiqa'a wa akhilla'a.
Allah ta'ala ya ce kada a kuskura a riƙe su abokai, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ambata cikin suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, kada ku kuskura ku riki Yahudawa da Nasara su zamo abokai gare ku. Ba'duhum awliya ba'd, sakin su masoya sake ne. Wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa innahu minhum, to yana tare da su. Za ka samu wani hatta waɗanda suke masa abinci ba musulmi ba ne, waɗanda suke gyara masa ɗaki ba musulmi ba ne, waɗanda suke riƙe masa sirrinsa ba musulmi ba ne, alhali kuma ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gargaɗi akan haka. Saboda haka in kana cikin su, sai ka kirya amsar da zaka ba da Allah ranar takin alkiyama. Ba ruwan Allah da matsayinka na Alhaji, ba ruwan Allah da matsayinka na excellency, ba ruwan Allah da matsayinka na honorable, ba ruwan Allah da matsayinka na distinguished, ba ruwan Allah da matsayinka na rankai daɗe, ba ruwan Allah da matsayinka na yallaɓai, ko kai waye ne, to ka tanadi amsan da zaka ba da Allah. Wannan shine kawai. Wa hadha tahdidun shadid, wannan gargaɗi ne mai tsanani, wa wa'idun akid ga waɗanda suke aikata haka. Wa qala ta'ala, sannan kuma Allah ya sake faɗi a cikin wato suratul Ma'ida, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya kunan da kai imani, la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzwan wa la'iba, kada ku kuskura ku riki waɗanda suka riki addinin ku abin wargi ko abin wasa, wato ku riƙe su abokai. Min alladhina utul kitaba min qablikum, daga cikin waɗanda aka bai wa littafi kafin ku zo, wal kuffara, ko daga cikin kafirai, awliya'a, kada ku kuskura ku riƙe su masoya. Wa taqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah idan kun kasance masu imani. Kamar yadda ya faɗa cikin suratu Ali Imrana da ya ce: la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, kada mu'minai su riƙe kafirai masoya koma bayan mu'minai. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, falaysa min Allah fi shay'in, to a wajen Allah shi ba kowa ba ne, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai idan an samu wata matsala kawai. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana muku gargaɗi ku ji tsoronsa, shine wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Wa hadha, kun ga wannan shine abin da aka faɗa wa bayin Allah, wato su kauce ma wannan, kada su kuskura su riƙe kafirai masoya koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Menene laifin waɗannan kafirai? Bayan kafirce, yukhrijuna rasula, sun fitar da manzon Allah daga birnin Makka, ba su girmama shi ba, sun wulaƙanta annabi. Wa iyyakum, ko kuma sun fitar da ku, sun kore ku gaba ɗaya daga ainihin birnin Makka, ba su girmama ku, ba su ainihin daraja ku. Saboda haka Allah ta'ala ya ce ku ainihin kiyaye su gaba ɗaya. An tuminu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah shine ubangijin ku, kun yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda wata aya ta faɗa. Wa ma naqamu, ba su kyamaci waɗanda suka yi imani ba sai don saboda me? Saboda sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Dama wanda ba musulmi ba yana ganin kai musulmi ne, shi yasa yake cutar da kai. To me yasa kai kuma zaka zo ka riƙe shi ka ba shi dama 100%? Allah ya kyauta. Allah ta'ala ya ambaci dalili gaba ɗaya a gurguje kamar yadda muka karanta. Ya an tu'minu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah ubangijinku. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, idan kun kasance kun fita jihadi ne saboda ɗaukaka addini na, wa ga amardati, da neman yardata, tusiruna ilaihim bil mawadda, kuna koye musu ƙauna. Allah ya ce ban yarda da wannan ba. Wa ana alam bima akhfaytum, lalle ni na san abin da ka ɓoye. Idan kun kauce ma umarni na a ɓoye kun bayyana musu, ai kun ɓoye musu ƙauna, to na sani. Wa ma a'lantu, kuma na san abin da ka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata wannan mummunan aiki daga cikin ku, ya ku bayin Allah mu'minai, faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bata madaidaiciyan hanya. In yasqafukum yakunu lakum.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Kun gana ta gwada mini hannu cewa lokaci yayi. Ba fa zai yi ba, ba fa zai yi ba a fassara wannan aya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.